Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madocin Kan Dutse. Nan dai muka salama da mama ɗin, bata ƙara kwana ba ta bar garin, ko anti ɗin ta saduda amma ko a jikinta dan ta shiga tarko. Falmata ta gama duk shirin da take son yi akan anti, don haka ta shirya ta fara aiwatar da nufinta gare ta. Ina dawowa daga school da yamma, don yau ban tsaya an ƙarasa da ni ba, don bana jin daɗi tun safe. A daidai ƙofar mu na ga mai Napep ya sauke 'yar aikin anti, ta fito da wani irin ƙaton jarka irin na man gyaɗa ko manja ɗin nan. Da ƙyar ta cicciɓa zuwa cikin gidan, ina mamakin ko me a cikin jarkar haka ta ɗauko mai nauyi. Ta dai shige da shi wurinsu kai tsaye, ban shiga ba don na rage shiga yanzu sai da dare bayan na gama magariba. Kafin isha'i na ɗan leƙa ta don jikina ya ɗan sakar min lokacin. Ina shiga na samu matar ta tsaya wannan abin, ta shigo gidan da shi da yamma ta miƙa wa antin shi. Ta amsa za ta fara sha, na shigo falon na kai kallo na ga abin. Baƙiƙƙirin da shi haka ta kurɓa tana ɓata fuska. Na gaida ita na ga bata ji daɗin shigowa ta ba. Na ganta a haka. Ni dai na gaida ita na juya abina, ina mamaki ko me wannan abin da anti ke kinkima ma cikinta oho. Muna samun hutu Daddy ya tafiya da ni, sai da muka yi wata 1 da sati 2 muka dawo, na yi kyau sosai. Gashi da mun dawo bikin Gajiya da Fatima za a yi shi. A lokacin duk wanda ya san ciki zai gane ina ɗauke da ciki a jikina, sai dai su matan gidan gabaki ɗaya idonsu ya rufe ba su gani ba. Sai ranar da Mama Laraba ta shigo ta zo akan maganar auren. Dan shi ya kira ta ta zo mai gidan, dan baya abu har yanzu ba da ita ba. A falon na same su zaune suna hira, na shigo gaida ita tai. Gaida ita nai, tana gani na ta ce, "A'a, ikon Allah, abu ko yayi kyau sosai wallahi, ashe na daɗe rabon da na ganki surukata, ashe abin arziki ya samu haka har ya nuna ban sani ba." Da sauri ga baki ɗayan suka mayar da hankalinsu a kaina, ciki ne zaune a jikina kuwa. Ɗagwas da shi ɗan wata 6 da kwanaki. Har ya ɗan ciro, da yake na farko ne a gare ni bai yi wani girma ba sosai. Gabaki ɗaya falon ya shiru, na durƙusa har ƙasa ina gaida mama, ta ce, "A'a haba, tashi tashi, kina wannan matsayin ina ke ina durƙusawa, kada ki haifo min ɗa da igiya a wuya." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Faɗa mata dai mama, don Rama ba ta jin magana wallahi, haka nake fama da ita kan kula da kanta." Na yi ɗan murmushi na ɗago na ɗan sakar mai harara irin na masoya, na ce, "Kai Daddy, duk wannan ƙoƙarin da nake kuma sai an kai ƙara ta gun mama kuma?" Ya ce, "Wane ƙoƙari? Kin dai ji abin da mama ta ce, don Allah ki kula Rama. Ni ina maganin hutu zan ɗaukar miki, ki daina shiga asibiti har ki haihu." Hmm, hmm, in ji Hindatu. Lallai abu ya zo ga masu yi kenan. Shi cikin ma har wani abin ado ne da shi kuma ashe. Zulfa ta ce, "Ai ba a yi ba yanzu za a yi. Ashe mu ga." Zulfa ta ce, "Ai ba a yi ba yanzu za a yi, ashe mu gani. Ashe an samu ƙaruwa ake faman ɓoyen shi gare mu. To Allah ya inganta." Amin, in ji Daddy da mama, ni dai kaina yana ƙasa, anti na ɗaki a naɗe. Dan jikinta ya dawo ba daɗi yanzu amma haka take nuƙurƙusa da shi. Daga bakin 'yar aikinta da suka yi gulma da Haniya ta samu labarin cikin jikina, sai ga mama kuma da za ta tafi. Ta shigo tana mata murna, ashe an samu alheri ne, Allah ya raba mu lafiya. Amin kawai ta ce wa mama ɗin, don jin magana take kamar za ta shiɗe a lokacin. A ranta ta rasa me ke mata daɗi. Ranar kam gidan kamar an aika musu da mugun labari, kowane fati zancen cikin suke, suna mamakin yadda ba su gane ba sai da mama ta zo suka ji a bakinta. Bikin saura sati 3 a yi shi, jikin anti ya tsananta mata. Ina shiga gaida ita duk da ba fuska a gare ta amma haka nake shiga gaida ita. Na ɗan zauna na ɗan lokaci. Gashi ina son na taimaka mata amma babu damar yin hakan a gare ni. Ganin ba ta da lafiya ya sa mai aikin ta yin abin da ta ga dama sosai. Ta fito da kalarta a fili. Yaran ba su da sakat ko suwala a gidan ubansu. Ya kai har ta fara dukan yaran da sun ɗan yi ba daidai ba. Haka ya sa na rufe ido ranar da na samu ta daki Amira, uwar na kwance babu damar magana. Nan na rufe ido ne mata tas na ce, "Idan ba za ki iya haƙuri da su ba sai ki tafi." Har na gama na zata anti za ta ce don me ne mata hakan, amma sai ban ci ta ce da ni komai ba. Na ja yaran ne musu wanka na ba su abinci a fat ɗina suka ci sai barci.
Za ka ji tana kiran Saliha, Saliha, amma sai ta ƙyale ta. Haka nan har ta gaji ta bar ta, ta ce ba ta zuwa, ita ta gaji wallahi. Haka muka wuce muka bar ta a cikin matsala muka nufi ƙauye wurin biki satin mu ɗaya, amma ina buga mata waya akai-akai. Na ji lafiyar jikinta. Na samu na shawo kan Mama Altine ta je duba antin, bata ƙi ba, ta shirya muka zo tare yadda muka bar ta daga ita har yaran. Mun samu abun ma ƙaruwa ya yi sosai. Sai da na yi kuka yadda na sami yaran sun lalace. Na samo wata 'yar aiki ɗiyar Lami, ƙawar Mama Altine da innata. Gajiya a cikin gidan za ta zauna a boys quarters inda aka ba su. Ta ce ba sai na ɗauko mai aiki ba, za ta kula da ni hakan. Amma dole na nemo wata da za mu zauna dindindin a fat ɗin tare da ni. Mama Altine sai kuka take cikin tashin hankali, dole aka je asibiti da ita, ba laifi ta ɗan samu sauƙi kwana 2. Yanzu muna ɗan samun sauƙin zaman mu, gashi ciki na ya gama fitowa fili sosai. Kowa ya san da akwai shi. Bayan sati 3 har na warware da jikina, bikin da na sha, ina barci cikin dare na ji ana buga ƙofar mu sosai da ƙarfi. Na yunkura na tashi da ƙyar, kaina babu ko ɗan kwali, na fito da sauri muka haɗu da Aisha da na ɗauko, take cewa antin tun ɗazun ake buga mana ƙofa da ƙarfi haka. Sai da na tambaya da waye na ji muryar Mama Altine ne, na buɗe da sauri na ce mama lafiya dai ko? Ta ce ina fa lafiya Rama, jikin antin naki ne ya tashi wallahi. Abin ba daɗi. Ita kuma wannan sheɗaniyar na yi na yi da ita ta ce wai ba za ta fito ba, dare ya yi. Gashi ni kaɗai ce a ɓangaren sai ita. Da sauri na kwasa sai ɗakin, yadda na samu anti za ka ɗauka ma ta mutu ne wallahi. Na bace da kukan tashin hankali sosai na kamo ta, ban ko damu da nauyin da na yi ba, na fara bata taimakon gaggawa wanda ko asibiti muka tafi shi za a fara bata a can ɗin. Allah ya taimake ni ta nisa da ƙarfi na rungume ta a jikina ina wani irin kuka mai tsuma rai sosai. Can dabara ya faɗo min, na ce mama ta miƙo min wayar anti da ke ajiye a gefe. Na kira mai gidan, yana ganin kiran ƙarfe 2 da mintuna ya ɗauka, a cikin tashin hankali nake faɗa mai halin da ake ciki. Ai ko minti 2 bai ɗauka ba sai gashi ɗakin, yana ganin ta ya ce yaushe abin ya tsananta haka? Mama ta ce wallahi lafiya muka kwanta da ita, don har ta sha maganin ta fa kafin mu kwanta ɗin. Asibiti aka nufa cikin daren dole da ita Asibitin aka nufa cikin daren nan dole da ita aka bata gado. Na so na bi su amma Daddy ya rufe idon shi ya hana ni. Yaran na tayar muka nufi ɗakinmu da su haka nan. Na rufe ɗakin anti na wuce da keys ɗin wurina. Ranar da haka gari ya waye mana tun da safe har na shirya da abin karyawa. Na nufi asibitin da take. A cikin tashin hankali muka same su, sai bincike ake a kanta. Daga ƙarshe zuwa ƙarfe 1 likitocin suka gano wani magani take sha ya yi mata wannan illar haka a jikinta sosai, don har ya fara ɓata mata kayan cikinta kuwa. Maganin da take sha likitoci ke son su yi bincike a kai. An kwaso sun duba amma duk ba su da wani illa, sai abin ya ɗaure wa mutane kai sosai. Can ana ta magana mama ta ce akwai wani wanda na ga wannan 'yar aikin na tsiyaya mata safe da yamma, ko shi za a duba a gani ne. Cikin mamaki Daddy ya ce wane irin magani ne wannan? Na ce lallai ni ma na ga tana yawan shan shi don na sha ganinta da shi da daɗewa. Daddy ya ce a je a ɗauko. Tare muka tafi mun samu Saliha tana kwance ta ƙure volume ɗin TV tana kallon raye-raye. Cikin faɗa Daddy ya ce what nonsense is this? A gidana wannan abin ke faruwa haka kuma? A ɓangaren wacce take kwance rai a hannun Allah ke kina nan kina holewarki? Part ɗin na shiga dubawa inda Allah ya taimake ni na hango jarkar maganin can an ɓoye shi cikin wani lungu. Na tsiyaya a wani gora, Saliha na kallo. Tana kallo na za mu fita take cewa da ni Rama ba ni key ɗin ɗakin Hajiya zan gyara ne. Na ce a bar gyaran sai ta dawo a yi. Amma ba yanzu ba kam. Muka fice daga gidan da maganin, muna hanya Daddy sai kallon maganin yake yana mamakin shi. Ya ce yaya ma za a yi mutum mai hankali ya ɗirka wa cikin shi wannan mugun abin haka kawai? Na ce ni kwata-kwata ban yarda da wannan maganin ba ma Daddy. Wallahi amma dai bari a bincika a gani kawai. Sai shiga da shi a cikin ɗakin bincike mun kuma samu ta ji dama. Numfashinta ya dawo normal yanzu kuwa. Nan dai muka zauna likitoci na shigowa duba ta akai-akai. Bayan fitar babban likita ne na ce mama kin ji wannan matar wai na bata ɗan makullin ɗakin anti za ta yi gyara a ciki? Mama ta ce in ce dai baki bata ba dai. Na ce ga su a jakata, ai ni fa mama ban yarda da mutanen nan ba dan za su iya cutar mata gaskiya. Ta ce Allah dai ya kyauta ke dai Rahama.
Doctors suka taru inda suka kira mai gidan tare ya shiga da ni mun same su a zaune bayan gaisawa ne suke tambayar wannan maganin da aka kawo daga ina aka bata shi ne wai. Ya ce bai sani ba sai babban likita ya ce to a gaskiya masu bincikenmu sun yi bincike sosai a kan shi. Sun gano cewa an haɗa sinadarai ne masu matuƙar cutar da ɗan adam a cikinsa. Don haka maganin ne ya cutar da ita fiye da tsammanin kowa. Don ma an yi mamakin yadda mutum zai sha shi ya kai har iwar haka nan bai mutu ba. Dole sai an binciko mai haɗa shi kafin ya cutar wa sauran al'umma daga baya, don yanzu Allah kaɗai ya san wanda aka cutarwa da shi haka nan. An bar maganar ga sai an nemo wanda ya bada shi dole kafin a yi wani abu a kai da haka aka miƙe. Kowa ya fice ofis ɗin. Muna fita na ce Daddy, Saliha ita ce ta farko da za mu fara tuhuma don ita ce ke ɗaukowa. Ta san inda ake karɓo shi dole. Na san kuma za ta iya gudu idan ta fahimci akwai matsala. Da sauri ya ce bari ya buga mai gadi waya ya tsare ta kar ta gudu. Sun yi magana da mai gadi ya ce yanzu kuwa ya ga wannan matar da ka hana zuwa ta zo sun yi magana. Ta shiga gida. Sai ya hango ta tafe da sauri ya ce ga ta nan za ta fito da kaya. Alhaji ya ce tsare ta har in zo. Ban ɓata lokaci ba ya ɗauke ni police station ya tsaya ya reporting aka bashi 'yan sanda da mota muka nufi gidan. Kafin Saliha ta ƙaraso gate ɗin ya sa sakata da key ya rufe ya sa a aljihun shi tana zuwa ta ce da shi buɗe min na fita ya ce ba ko a gidan nan ba. Wayar ta yi ƙara ta ɗauka take cewa ga ta nan bakin gate mai gadi ya rufe ƙofar da ita a ciki. Ta wayan aka ce da ita ke ba za ki yadda za ki fito ba ki mishi masifa dole ya buɗe maki ai. Tun daga nesa muka hango wata baƙar Camry a ƙofar gidan sai dai mai shi na hango motar Daddy ya ja tashi motar ya gaba abinsa. Tare da 'yan sandan muka shigo Saliha na ganin an buɗe ƙofar ta yunƙura za ta fice aka cafke ta. Ciki na wuce ban bi su ba, na sa mai gadi ya ɗauko min jakar da ta cika tab da kayan anti, ta sace za ta gudu da su. Gajiya ce ta zazzage duk kaya ne masu mahimmanci ta kwasa na anti za ta gudu da su dama. Tun nan na san akwai magana ƙaddara baya kiran mutum ya ce baya zuwa. Kenan dan anti ta ƙi mu ta ce mu mugaye ne, ta jawo mugayen gaskiya a jikinta sun cutar mata. Falon ya kace-kace duk ta bincike mata kaya da gani kuma ba ranar ba ne ta fara ɗibar kayan uwar ɗakin nata. Da farko Saliha ta so ta yi taurin kai ta ƙi faɗin inda take ɗauko wa anti maganin sai da ta ji matsi ne take faɗin. Ai wurin wani mai magani ne take zuwa karɓar mata maganin. 'Yan sanda sun tambaye ta wa ya kai anti gurinta ta nuna ita bata sani ba ita dai ana tura ta ta karɓo ne. Tana cikin handcuff aka tasa ta a gaba sai gidan wani mutum shi kaɗai ne a gidan. Baya ma tare da mace. Ya so ya musa amma da ya ji matsin 'yan sanda tambaya na fito mishi ta ko'ina. Take ya amsa da lalle wurin shi take karɓar maganin an yi ciniki akan 250,000 da ita. Inda ya ce da farko shi ya so ya taimaka mata ne sai daga baya wacce ta kawo ta ta dawo daga baya da wani buƙata. Ta nuna mai kuɗi masu yawa ta ce tana son ya dinga saka guba da zai wa matar illa a cikin ruwan sanyi. Ya ce shi da farko ya so ya ƙi amma daga baya da ya fahimci matar 'yar duniya ce. Dole ya amince yake mata yadda take so don in ma bai yi ba wani za ta kai wa ya mata aikin. An tambaye shi da me da me yake haɗawa a ciki ya lissafo wasu itatuwa masu cutarwa ya ce sai yake ɗan zuba kayan yaji don ya kawar da ƙamshin icen gare su. Tambaya sosai aka yi mai inda ya musu bayanin yadda suka gamsu. Yake cewa shi gidan matar ne bai sani ba sai dai ya yi musu kwatancenta da motarta tare da ba su lambar wayarta. Shi ma aka haɗa shi aka rufe tare da Saliha da ta yi bayani kan irin cutar uwar ɗakin nasu da suka daɗe suna yi. Wacce wata mata ce ta sa ta a kan yin haka ɗin gare ta. Dan ta sha jin matar na cewa sai ta ga bayan Sa'ade don ita za ta fara kawar da sauran ba abu ba ne mai wuya a gare ta. Sunan matar da aka tambaya ta ce Hajiya Toy ake kiranta da shi amma ta ji Sa'ade na kiranta da Falmata ne. Falmata? Dadi ya nanata sunan ya ce dama na san za a rina ai. Dan Falmata ba za ta bi Sa'ade haka nan a banza ba. Bincike sosai aka yi inda aka gano duk maƙarƙashiyar na Falmata ne. Sosai likitoci suka duƙufa wurin ganin sun ceto rayuwarta ta hanyar magungunuwa masu ƙarfi da tsada. Allah ya taimaka ta fara jin sauƙi don yanzu har tana ɗan iya tashi duk da tsohon cikin da ke a jikina. Bai hana ni kula da anti ba yadda ya dace. Sai dai ta ta faman bina da idanuwa kawai in na tambaye ta ko tana son wani abu ne sai ta min murmushi kawai ta kaɗa kai.
An yi nasarar cafke Falmata a garin Abuja da ta gudu ta ɓoye a can, 'yan sanda can suka turo ta nan gida Kano. Ta so ta nuna gaba ɗaya ma bata san Sa'ade ba a rayuwarta, sai da ta ji uwar bari ne ta ce a bari za ta yi magana. Nan ta fara ba da labari da cewa ta san Sa'ade ne tun suna 100 level a BUK Kano. Kuma tun wannan lokacin ta fara jin haushin Sa'ade ɗin, don a komai a lokacin Sa'ade ta fi ta da shi. Ta ce ana cikin haka ne sai kawai ta samu labarin saurayin da take mutuwar so a rayuwarta shine ke tare da Sa'ade. Bayan kowa ya san yadda take mutuwar son Yusuf a ranta. Ganin Sa'ade ta yi nisa a zuciyar shi ya sa ta ƙulla ƙawance da shi, don ta san ta haka za ta iya samun nasarar raba alaƙar su cikin sauƙi. Amma abin bai samu ba a wannan lokacin, sai dai shi Yusuf ɗin ya san tana son shi, ya kuma gargaɗe ta da ta bar duk ƙulla wani sharri da take a tsakaninsu. Sai dai ban tsammani ya taɓa faɗa wa ita Sa'aden manufa ba a kanta, don ban ga wani canji ba a gare ta. Ta ce kwatsam gama karatunmu babu daɗewa sai labarin aurensu na samu. Hauka ne kawai ban yi ba, tun lokacin na dawo Abuja da zama ina aiki kuma. Duk wani motsinsu a idona yake, don ina bin takunsu sosai ba da saninsu ba. Matan da iyayensu suka sa rikici sai ya aura daga baya duk ina da labarinsu. Sai dai ganin kamar bai damu da su ba irin yadda yake jin Sa'ade ba a ran shi. Kwatsam kuma sai na ƙara samun labarin wai Sa'ade ta aura mai yarinyar da take tare da ita. Na san yarinyar da duk wani motsi nata sosai. Kishin hakan ya sa na yi ƙoƙarin neman Sa'ade ɗin mu koma da ƙawancenmu don in samu in fara kawar da ita a duniya kafin na koma kan wannan yarinyar da nake ganin za ta iya bani matsala. Hakan ya sa na kora mata kowa da ke tare da ita, na san kuma za su iya taimaka mata ta hanyar kisa da kisisina irin nawa. Na kuma turo mata Saliha don aiwatar da shirina. Ta hanyar Saliha a gidan nake gudanar da komai a cikin sauƙi yadda nake son yi ɗin a raina. Da farko ba ƙaramin ƙoƙari muka yi ba wurin kawar da yarinyar a rayuwar Sa'ade. Sai dai yarinyar ta fiye kafiyar tsiya, ta ƙi barin Sa'ade in yi yadda nake so da ita. Hakan ya sa na ɗauki dabarar ɗirka mata wannan maganin ta yadda ba mai zaton daga ina ciwon nan ya kama ta haka. Saliha kuma tana ƙara taimaka min da saka abubuwa a gidan don jawo hankalin mai gidan gare ni. Sai gashi ina gab da samun nasara kuma komai ya zo ya jagule min ba yadda na tsara shi ba a raina. Daga kwance take tana sauraron bayanin da Falmata ke yi tiryan-tiryan a waya. Sai hawayen nadama ne ke fita a idanuwanta. Dan ta kashe kanta da kanta a gidanta a ɗakinta, kuma da hannunta ta yi wannan son ran da ta yi ga mai son ta tsakani ga Allah, amma ta biye wa son zuciya ta afka ga halaka. Haƙuri wanda bai da magani sai Allah muke bata, amma kamar zuga ta muke yi. Sai faman kuka take yi kawai ba ta sauraron mu. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.